تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al'amudi da ke nan jami'ar tarayya ta garin Lafiya a jihar Nasarawa, a wannan yammaci na Asabar 11 ga watan Ramadan, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara na 2026 a kalandar miladiya, a wannan majalisi namu mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine majalisinmu na 11, kuma shine majalisinmu na 132 a tafsirin Suratu Ali Imran. Muna tafsirin aya na 134 da take da alaka da ta 33. So za mu sake karanta waɗannan ayoyin domin mu ci gaba da bayanin su daga inda muka tsaya jiya, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana cewa: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kuma ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman daga mahaliccinku, zuwa ga wata aljanna ta musamman wacce faɗinta kwatankwacin sammai ne da ƙasa, an yi tanadinta ne kawai domin masu taƙawa. Su ne allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra, waɗanda suke ciyarwa a kowane irin yanayi, yanayi na walwala da yanayi na ƙunci. Wal kadhimin al ghayz, kuma masu haɗe fushi. Wal afina 'anil nas, masu yafe wa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah madaukakin sarki yana son masu masu kyautatawa. Mun yi bayanai masu tsawo dangane da siffofi na masu takawa da Allah ya ambata a nan. Mun ga siffa ta farko, muna magana akan siffa ta biyu, shine haɗiye fushi. Shi ma wannan, kamar yadda muka faɗi cewa siffa ta farko tana da rukunanta, mummunai suna cika rukunnan gaba ɗaya, ko masu takawa suna cika rukunnan gaba ɗaya, to haka wannan ma tana da nata rukunnai ɗin. Na farko shine alkazim ɗin, mai haɗe fushi ɗin, da su ne masu takawa. Na biyu shine shi fushi ɗin, wanda mun faɗi cewa Daraja daraja ne ko? Akwai wanda naturally mutum ne mai saurin fushi, akwai wanda kuma sai an ƙure shi. To kowanne daga ciki idan aka yi wannan ɗin. Na uku shine sababin fushi ɗin. Wani irin sababi ne yake jawo fushin da suke iya haɗewa? To a nan akwai bayanai. Na farko shine ya zanto su aka cutar, an yi maka wani abu ne wanda kai ya shafa, sai sa ka cika da fushi, sai kai ƙoƙari kai control. Wannan shine wanda ake yaba masa a nan. Fushin ya shafe ka ne, a mutuncinka aka taɓa, a'a dukiyanka aka lalata, a'a ciwo aka ji maka, wani abu ne wanda ya shafe ka kai, wanda zai nagasa maka, ya rage maka jin daɗi ko ya sa ka kai cikin kunci. Shi ne dalilin fushi ɗin. Akwai fushi wanda dalilinsa an taɓa haƙƙin Allah ne maɗaukakin sarki. Idan aka taɓa haƙƙin Allah, duk wanda yake da imani zai fushi. Irin wannan fushin shi so ake a bayyana shi, ba shi ne wanda ake yaban mummune cewa suna haɗe shi ba. Idan a haƙƙin Allah ne, suna bayyana fushin, suna mene? Suna bayyana fushi ɗin, har ma su ɗau mataki irin wanda Allah ya ce a yi. Wannan shi yasa zaka ji, zaka karanta a hadisai, ka ji an ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi fushi har idonsa ya canza, har fuskansa ya yi ja, kumatunsa ya yi ja. A ce dama haka yake, idan ya yi fushi fuskansa zai canza ya zanto ja sosai. Haka wani lokaci idan yana wa'azi yakan yi fushi, ka annahu munziru jaish, kamar yana gargaɗi ne cewa ga runduna za su kawo muku yaƙi, sai fuskansa ta yi ja. Idan kuma ba haka ba, yana farin ciki, Annabi alaihi salatu wassalam fuskansa haske ke kamar hasken wata, ka annahu daratu qamar. To a ina ne Annabi yake bayyana fushi? Shine in an saba ma Allah madaukakin sarki. So kazmul ghaith ɗin ana nufin in an yi abin da ya shafe ka ne ta yadda za ka iya ɗaukan mataki domin an saba maka. Amma in saɓo ne aka yi ma Allah madaukakin sarki, idan ta'addanci ne aka yi wa wani bawan Allah madaukakin sarki, to a nan ba a buƙatar fushin da kai ka haɗe shi. A'a, ana buƙatar ka nuna shi gwargwadon yadda ba zai fitar da kai ka yi abin da ya saba ma Allah a wannan lokacin ba. Kamar irin yadda mutanenmu suke yi yanzu, mutum ya yi sata ko cikin fushi sai su zo su sa masa fetur a ƙone shi. Wannan ba haka ake nuna fushi a wannan ba. A za a yi ƙoƙari ne a kama shi kar ya gudu, a kai shi inda za a yi masa hukunci da ta dace da laifinsa. Wannan kenan. Saboda haka kazimin al-ghayz ɗin nan ba mutlaqi ne a sababin abin da ya sa fushin ba. In abin da ya shafi Allah ne, to ana son a nuna fushi. Shi yasa ma Allah da kansa shi ma yana yin fushi. Allah ya gaya mana ya yi fushi da mutane da yawa, kamar Yahudawa, wa ghadiba Allahu alaihim kum wa la'anahum. Kamar mai kisan kai wanda aka san shi aikinsa kenan kashe mutane, kamar waɗannan 'yan kidnappers, Allah yana fushi da su. To su irin waɗannan In mutum ya gansu ko ya ji suna wannan abin, ya dace ya nuna fushinsa da wannan aiki da suke. Masu kashe mutane ba gaira ba dalili da gangan, Allah ya ce yana fushi da su. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum azaban azima. Sai rukuni na gaba, dan me suke haɗe fushin? Akwai wanda zai haɗe fushi imma dan ya san ba abin da zai iya, kamar yadda muka faɗa jiya ko dangane da iko ko, saboda ya san da ya nuna fushin da ya haɗe duk a banza, ba zai masa tasiri ba, ba zai masa amfani ba, kawai sai shanye. Akwai wanda kuma yana ganin ya fi ƙarfin ya nuna fushi ne, yana ganin idan har ya nuna fushinsa bisa wani abu da wani ya yi masa, kamar ya saukar da class ɗinsa, har ni zan kulawa ne? Ya yi ne saboda maintaining ego ɗinsa da class ɗinsa, shi yasa kawai ba zai kamar ma ba a yi ba. Akwai kuma wanda yana kame wannan ne don neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki, don ya samu lada, ya shiga cikin ajin waɗannan almuttaqun. To masu tsoron Allah, kazm ɗin ghaib ɗinsu suna yi ne don Allah, suna yi ne don Allah. Wannan shi zai sa su samu lada kuma su samu kansu a cikin wannan yanayi. Shi ko mutumin na biyu da na faɗa, shi kan ba lada. Mutumin da zai haɗe fushin, amma ba don Allah ya haɗe ba, ba don neman yardan Allah ba, a'a, don ya tsare girmansa, wato saboda ya raina wanda ya masa mummuna ɗin ne. Idan har ya biya ta shi, to yana ganin kamar ai za ga kamar ya za a yi kamana ina kula wannan, saboda a jama'a ne. Tana iya inda daga shi sai shi ne, to da zai rama ya masa ma ramuwar gayya, amma da yake akwai jama'a, to bai son haka. To wannan babu lada. Abdulaziz Taraifi yana cewa wannan an fi samun sa a cikin almutakabbirun, masu girman kai. Su waɗannan kazmul ghaib ɗinsu li ghairillah. Ya ce au yahbisa ghaizahu li ghairillah khawfan an tasquta haibatuhu inda nas, don kada kwarjinansa ya faɗi a idan mutane. Yace wa yaqa'u hadha kathiran fil mutakabbirin, masu girman kai su ne wannan ya fi faruwa a cikinsu. Yatrukuna lintisara lin nafsi kibaran kibaran an yantasiru ala man dunahum min ad-du'afa, ba sa ɗaukan fansa ga wanda ya fusata su don girman kai, kada a ji cewa sun ɗau fansa akan wanda bai kai su ba cikin raunanun mutane. Ya ce fa ha'ula ila yujaruna ala katmi ghaizihim, waɗannan ba za a ba su ladan haɗe fushinsu ba, saboda mai li'annahum katamuhu li ghairillah, saboda sun danne shi ne ba dan Allah ba. Walau qadaru ala al-intisari fil khafa'i lantasaru, da za su sami wannan a ɓoye za su rama, amma saboda a cikin jama'a ne kuma su manya ne a harkar duniya. To saboda haka su wannan na mummunai shi ma suna yin sa ne don Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan su ne rukunai na wato ainihin kame fushi. To na mummunai shine irin wanda kuka ji. Malamai suna tattaunawa dangane da ladan mutumin da ya ɓoye fushinsa, suna cewa maratib ne. Eh, maratib ne. Na faɗi wannan jiya a dunkule dangane da irin mutane ɗin wanda ya fi saurin fushi kuma ya iya dannewa, Wannan zai samu lada iri biyu, martaba iri biyu. Na farko, wannan ƙuna da ya ji a zuciyansa da baƙin ciki na fushin, zai samu ladan wannan baƙin ciki da aka saka masa. Na biyu, zai samu wannan lada na kuma ƙoƙarin iya danne wannan abin da ya, saboda ya nuna ƙarfi na imani. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a hadisi ingantacce ya tambayi sahabbansa, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda Imamu Muslim da Abu Dawud suka rawaito, wannan siyaqi Abu Dawud ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: ma ta'udduna sur'ata fikum? Waye kuke la'akari da shi a matsayin wanda ya fi kowa ƙarfi a cikinku, ƙarfin kokawa? Waye fi kowa ƙarfin kokawa, wanda ya fi ƙarfin kayar da maza a cikinku? Sai suka ce: alladhi la yasra'uhu rijal, shine wanda a wajen kokawa maza ba sa iya kayar da shi. Qala, sai Annabi ya ce: la, walakinahu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi cikin mutane shine wanda ke iya mallakan kansa a lokacin fushi. Lokacin da ya cika da fushi zai iya control, ba zai yi hukunci da abin da fushin ya tunzura shi ba. Wannan shine mai ƙarfi a cikin mutane a mahanga ta shari'a, ba wanda ya fi su ƙarfin jiki ba, a'a, wanda ya fi su ƙarfin mallake kansa. Haka nan hadisi ya inganta daga Abu Huraira, wanda shi ma Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: laisa ash-shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mai ƙarfa a cikin mutane ba shine wanda ya fi kayar da mutane ba. Wanda ba a kayar da shi a wajen kokawa shi ake ce ma shago ko? Ko menene shago? Professor Awal, wane ne shago? Na mai ƙarfi ko? Wanda ba a kayar da shi. To Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa shago shine wanda ke kame fushinsa, ba wanda ɗan dambe wanda ba a kayar da shi a dambe ba. A mizanin musulunci ƙarfa shine wannan alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Haka nan hadisin Anas radiyallahu an wanda Al-Bazzar ya rawaito, Al-Hafiz Ibn Hajar ya hassana shi a cikin Fath al-Bari, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya bi wajen waɗansu mutane suna kokawa, sai ce: me haka? Suka ce: ya Rasulullah, hadha fulanun as-sari' ma yusari'u ahadan illa sara'a. Ai wani ne auren wani shago ne wanda bai kokawa da wani sai yayi galaba a kansa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: ala adullukum ala man huwa ashaddu min? In nuna muku wanda ya fi shi ƙarfi mana. Shine rajulun zalamahu rajul, mutumin da wani mutum ya zalunce shi, fa kazama ghaizahu, sai ya haɗe fushinsa, fa ghalabahu wa ghalaba shaytanahu, sai yayi galaba a kansa kuma yayi galaba a kan shaiɗaninsa. Mana yayi galaba a kansa, akan shi karan kansa, kuma ya galaba akan shaiɗaninsa shi karan kansa, kuma wa galaba shaitana sahibihi, kuma yayi galaba akan shaiɗanin wannan da ya tokare shi din, da ya zalunce shi din. Kuga shi yasa muka ce siffa ce ƙarfa. Annabi alaihi salatu wasallam ce in ka iya danne ta, to kai galaba a kanka, saboda akwai hazz na nafs, zuciya ba ta son ai a danne ta. To wani ya zo ya zalunce ka haka kawai, za ka yi fushi.
To in ka iya control ɗin kanka ɗin, baka yi tasarrufi cikin fushin ba, ka yi galaba akan kanka, ka iya mallakan kanka. Na biyu, daman kowane mutum tattare da shi akwai shaiɗan. Karin, Qur'ani ya kira shi karin ko? Kowa yana da karin. Wata rana sai da Aisha ta yi wa annabi wani abu, sai ce a ja ake shaitanuk, sai ce mata shaiɗanin ki ne ya zo miki kike wannan? Sai ta ce ya Rasulullah, to kai baka da shaiɗan ne? A san mata. Sai ta ce ya Rasulullah, kai baka da shaiɗan? Sai ce ina da shi, amma ni Allah ya taimake ni akan nawa ya musulunta, bai umarta na da komai sai alkhairi. To duk wanda ba annabi ba shi da wannan. Kana da karin wanda yake umartanka da mummuna. To idan ka iya danna fushi, ka yi galaba kan shaiɗaninka. Shi ko ɗan uwanka can wanda ya zalunce ka, kaga na farko dai zuciyarsa ta yi galaba a kansa, zuciyarsa al'ammaratu bisu ta yi galaba a kansa. Na biyu, shaiɗaninsa ya yi galaba a kansa. To kai a lokacin da zaka danna fushinka, su wancan ɗin ma ka yi galaba a kansu, ka yi galaba a kansa shi wancan nafsuhul ammarata bisu, kuma ka yi galaba ma akan shaiɗaninsa. Kenan ka yi galaba akan ƙarfi guda huɗu. Idan ka iya wato ainihin mace, ka iya danne a ranka. To mutumin da ya fi saurin fushi kuma ya iya matsewa ya danne fi sabilillah, shine wanda ya galaba akan waɗannan abu da saboda haka ladansa ya fi yawa. Wannan muna magana akan mutumin da zai fa iya rama ɗin, ko zai iya rama ɗin, amma ya haƙura ya danne fi sabilillah, kuma daman mai saurin fushi ne, wannan ladansa ya fi yawa. Na biyu shine wanda ba zai iya rama, amma mai saurin fushi ne, amma ba shi da iko. Sai irin ikon nan da muka ce ba wanda ke rasawa shine mai ya gaya masa magana ko ya zage shi ko, to sai ya kame bai yi wannan ba. To za a ba shi lada shi ma na wannan bakin ciki da aka sa masa, sannan za a ba shi lada na kame wanda yi, duk da cewa kame wasu bata kai na farkon ba, so ladan wancan zai fana shi. Sai martaba ta uku shine mutumin nan da muka gaya muku da cewa shi damo ne. Eh, mai Bahaushe yake cewa damo sarkin haƙuri ko, wanda yana da wahala kaga fushinsa, ba wai baya fushin bane, amma bai damu ba. So zuciyarsa ba ta da zafi, so za a masa fushin ma kawai minti 3 ya manta, shikenan. Shi ma wannan zai samu lada na wannan, amma kaga shi abin bai ma dame shi ba ai ko, saboda haka ladansa ba za ta yi yawa na wanda abin ya dame shi kuma ya yi jihadi da zuciyarsa ba. Shi wannan ba wani jihadi da ya da zuciyarsa, haka kawai ya mayar da haka Allah ya yi shi, ko kuma haka ya mayar da kansa. Mun gane ko? To amma abin da ya shafi haƙƙin Allah madaukakin sarki, kamar yadda muka faɗa, dole ne a bayyana fushi. Ga misali guda ɗaya daga Alƙur'ani mai girma. Annabi Musa alaihi salam ya bar mutanensa ya je ganawa da Allah madaukakin sarki. Kafin ya dawo sai suka shiga shirka, suka riki ɗan marake a matsayin abin bauta. Wannan ba abin haushi ba ne? Ya daɗe yana koyar, yana wato ainihin musu tarbiyya. Allah madaukakin sarki ya tsirar da su daga wato ainihin Fir'auna don sun yi imani da shi. Duk kiran da yake musu na tauhidi ne. Kwana 40 kawai baya nan sun juya sun je. Wattakhadha qawmu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan lahu khuwar. Kaga da yazo dole ya fushi ko? Ha? So falamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa, ya nuna fushinsa, ya nuna fushinsa. A nan ba za a ɓoye fushi ba, za a nuna musu fushi saboda sun aikata shirka. A wannan ba wani da ya shafi Annabi Musa alayhi salam a karan kansa ba, ba cutar da shi shi ba ne ko cutar da da'awarsa ce, cutarwa ne fi zatin lahi azza wa jal. To wannan ana bayyana fushi. To kuga tasirin fushi. Saboda tasirin fushi, allon da ya zo da shi wanda ke ɗauke da Attaura ma, walamma raja Musa ila qaumi, menene, wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Saboda tsananin fushi da ya ga abin da suke yi. Ne farko ayar Araf? Na'am, ne farko ayar Gadbana asifa? Ba gadbana asifan nake so ba.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قالوا
Inda ya ce wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay qala ibn umma inna alqawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Okay, shine ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي عجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. Da ya dawo yana cike da fushi da baƙin ciki, ya ce wa mutanensa, tar da abin da kuka yi a bayana, don me za ku saba alkawarin Allah mahaliccinku? Allah ya ce sai ya yi wurgi fa da allon, ya jefa allon. Sannan ɗan uwansa da ya ce ya zama khalifa a bayansa, shi kuma ya kama shi da gemunsa yana jan shi. Yaya za ka ga wannan abin ya faru a cikin al'umma? Kana tare da su, kai da na ce ka kula da su, kana ganin za su ɗau ɗan marake suna bautata masa, baka komai ba. Ya nuna fushinsa da mutane, ya nuna fushinsa da ɗan uwansa Annabi Harun. Sannan Annabi Harun ya masa bayani da sauransu. To wannan shi yin fushi da nuna fushi fi zatin lahi, shi kuma siffa ne shi ma na masu jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Amma kamewa ɗin dangane da abin da ya shafe ka ne, ba abin da ya shafi Allah maɗaukakin sarki ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi falala na kazmul ghaiz a hadisin Mu'adh ibn Jabal, wanda Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito, Albani ya hassana shi. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, duk wanda ya haɗe fushi alhali yana da ikon ya zartar da abin da ko ya rama abin da aka yi masa ya sa shi fushi ɗin, amma sai ya haɗe, to da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyamah. Allah zai kiraye shi a wato ainihin taron halittu baki ɗaya ran tashi alƙiyama, hatta yukhayyirahu Allahu min al-huri ma sha. Allah zai ce wane, duk halittu suna kallo, sai ce to ka je ka zaɓi daga cikin alhurul ain. Hurul ain su ne matan gidan aljanna wadda ba na nan duniya ba, wanda aka halicce su a aljanna, wanda kyawunsu ya fi duk wani abu mai kyau na gidan duniya. Sai Allah ya bashi zaɓi, ya je ya zaɓi iya wanda yake so daga cikin hurul ain, a dalilin mai kama fushi da yayi. Haka nan Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda Ibn Majah ya rawaito, Albani ya inganta shi, Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa ma min jur'atin a'zamu ajran inda Allah min jur'ati ghaidhin kadhamaha 'abdun ibtigha'a wajhi Allah. Babu wani abun kwankwada mai ɗaci wadda bawa zai kwankwaɗe shi, babu wani abu mai ɗaci da za ka sha Abun sha mai ɗaci da za ka sha wanda ladansa ya fi girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki kamar kwankwaɗan fushi da mutum zai haɗe domin neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki. So kun ga wannan siffar da ake siffanta su da shi, fushin sun haɗe ne don neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki, ba don maintaining status ko ego ɗinsu ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance daga cikin addu'arsa da yake yi, yana cewa: "As'aluka kalimatal haqqi fi rida wal ghadab." Ya Allah, ina roƙonka ka bani dama in faɗi zance da zai yardar da kai, zance na gaskiya kai, fi rida wal ghadab, a lokacin da nake cikin wato ainihin fushi da kuma lokacin da nake cikin yarda, kamar da ya zo hadisin Ammar ibn Yasir da ke cikin Nasa'i. Fushi yana iya halaka mutumin kirki idan har bai maintaining ɗinsa ba, bai haɗe shi ba. Wani lokacin ma fushin za ka yi shi ne don Allah, amma baka iya control ba, sai kuma ya faɗar da kai a fushin Allah madaukakin sarki. Kamar misalin da na faɗa na ɗazu ko ya faru a nan kwanaki, a nan Gimare, an fitine mutane unguwar da sata, sai aka haɗa banga. To sai aka yi wata doka, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza duk wanda an gan shi kawai a far masa. Waɗansu yaran Fulani guda biyu sun fita za su tafi wani taro nasu, ba makami ba komai tare da su. Su ba 'yan wurin ba, ba su san wannan dokan ba. Suna zuwa kawai aka far musu, aka ce ai su ne barayin da suke zuwa. Ba sai ma a kama su gobe a kai su charge office ba, a yi bincike, ha, sai aka fara dukansu. Ba tsaya a nan ba, har aka kashe su, aka ƙone su a garin musulmi. Malam, ya yi muni ko? To kaga fushi ne saboda saɓon Allah da waɗansu suke yi ko? To amma sai mutum ya yi wani abu wanda kuma ya fi wannan shi ma muni a wurin Allah. Kaga waɗannan duk wanda suke da hannu a wannan kisan, in an kama su a musulunci hukuncin su a kashe su. Law tamala'a alaihi ahlu San'a laqataltuhum bihi jami'an. Sai na Umar yake cewa da mutanen garin Sana'a gaba ɗaya za su haɗa baki wajen kashe mutum ɗaya, sai na kashe su gaba ɗaya akan sun kashe mutum ɗaya. Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a. To ga hadisin Abu Huraira radiyallahu an, wanda Abu Dawud ya rawaito, shi ma Albani ya hassana shi. Kana rajulani, Annabi alayhi salatu wassalam yake cewa kana rajulani fi bani Isra'il mutawakhiyaini. Akwai waɗansu mutane guda biyu a cikin Bani Isra'il masu ‘yan uwantaka da juna. Fakana ahaduhuma yuznib, ɗayansu yana yin sabo, wal akharu mujtahidun fil ibada, na biyun mai ƙoƙarin aikin bauta ne. Fakana la yazalu al mujtahidu yara al akhara ala dhanb. Wannan mai ƙoƙarin bautan bai gushe ba, duk lokacin da ya ga shi ɗan uwansa mai saɓon yana aikin saɓo, fa yaqulu, sai ya ce da shi: "Aksir, ka daina." Duk lokacin da ya gani sai ya ce masa: "Ka daina, ka bar wannan saɓon, ba shi da kyau." Fa wajadahu yawman ala dhanbin fa qala lahu: "Aqsir." Wata rana ya zo ya same shi yana wani saɓon, ya ce masa: "Ka bari mana." Qala, sai shi mai saɓon shi ma rannan shaidan ɗinsa ya ƙara galaba a kansa, sai ce: "Khallini, kaga ka fita harkana, ka ƙyale ni, khallini wa rabbi, barni ni da mahaliccina."
Abu'ithta alayya raqiban? An tayar da kai ka zanto mai gadi na ne? An turo ka ne ni kullum sai ka zo ka yi min wa'azi ni? Ka san haka mujrimai suke ko? Kada mutum da wa'azi sai ce, wai kai kam Allah ya turo ka zuwa gare ni ne? A'a, ka daina abin ne, yana son maka alkhairi. Ka san kuma jin wannan magana tana da nauyi ai ko? Ni da nake son shiriya a gare ka, ka zo kana gaya min wannan bakar magana, zan yi fushi ko? To da irin wannan lokaci ya dace in yi kazmul ghaiz ko? Ai ni ya gaya magana. Na? To wannan mai ƙoƙarin ibadan sai yayi fushi. Kun ji, sai ya ce masa, faqala, sai ce, wallahi la yaghfiru Allahu lak aw la yudkhiluka aljanna. Sai ce, wallahi Allah ba zai gafarta maka ba, ko wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Annan ya wuce gona da iri ko? Ya shiga gonan da ba tashi ba. Kuma Allah yana da kishi sosai in ka shiga masa gona. Faqabada arwahahuma, sai Allah ya karɓi ransu su biyu ɗin duka. Fashama inda rabbil alamin, sai suka haɗu a wajen Allah mahalicin talikai. Faqala li hadha almujtahid, sai Allah ya ce wannan mai ƙoƙarin ibadan, akunta bi aliman aw kunta ala ma fi yadayya qadiran? Shin kana da sirrin wannan abin da ka faɗa ne dangane da ni? Ni ne na sanar da kai cewa ba zan shigar da shi aljanna ba ko ba zan gafarta masa ba? Shin kana da wani iko ne akan abin da ke hannuna? Gafara ai ta Allah ne ko? Maghfiratin min rabbikum ko? Kana da wani iko ne akan abin da ke hannuna? Aljanna ai ta Allah ce. Kana da iko ne akan abin da ke hannuna? Allah ya tsawata wa wannan mutumin. Sannan wa qala lil muznib, sannan sai ya ce ma shi wanda ke zunubin, idhhab fadkhul al jannata bi rahmati, je ka shiga aljanna da rahamata, da rahamata na gafarta maka zunubanka. Wa qala lil akhar, shi kuma wancan, kaga mai ruwaya yanzu kuma ba ce mujtahid ba, sai aka ce ma ɗaya, saboda yanzu ai ya wuce gona da iri. Idhabu bihi ila an-nar, aka ce ku kai shi wuta, ku kai shi wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ke sha, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, takallama bi kalimatin aw baqat dunyahu wa akhirata, ya furta kalmar da ta lalata masa duniyarsa da lahiransa. Kun ga fushi ya halakar da mai bautan Allah, saboda ya shiga haƙƙin Allah madaukakin sarki, yana gadara da kayan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da irin waɗannan masu wa'azin fa da yawa ko? Na'am? Ban ji ba? Masu danna mutane kaulasan ba dalili. Ai ma'anan ka kafirta shine ba za ka shiga aljanna ba. Ko? Da kafirin ya mutu bai shiga aljanna. Saboda haka yana da haɗari sosai. Yana da haɗari sosai da ka yi fushi kawai ka sake magana. In ka yi fushi kar ka sake magana. Akwai abubuwa da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana idan muka yi fushi, wanda zai taimake mu mu samu wannan matsayi na wato ainihin na yake cewa kazmul ghaiz. Wancan ya halaka ne, wani kuma matsayinsa ne yakan dawo ƙasa. Ga misali, hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma Albani ya ce sanadinsa jayyid a cikin as-sahiha. Anna rajulan shatama Aba Bakr wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam jalis. Wani mutum ya zo ya zagi Abubakar, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin yana zagin Sayyidina Abubakar. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يعجب ويبتسم. Annabi alaihi salatu wasallam yana jin mamaki, yana murmushi a gaban shi.
Wani ya zo yana zagin siddiqu hadhihi al-umma. Shi kuma sayyidina Abubakar ɗin ya yi shiru, bai bayar da amsa ba. Kenan yana matsewa ko? Falamma akthara, kai da mutumin nan da zagin yayi yawa, sayyidina Abubakar sai bai iya ci gaba da jurewa ba. Radda alaihi ba'd qawlihi, shi ma sai ya dan rama. Fa ghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa qam. Sai annabi yayi fushi. Ba na ga muku za ku ji hadisi annabi yana fushi ba? Sai annabi yayi fushi, sai ya tashi ya bar wurin. Falahiqahu Abu Bakr, sai sayyidina Abubakar ya tashi ya bi shi. Fa qala: ya Rasulullah, kana yashtimuni wa anta jalis, falamma radattu alaihi ba'd qawlihi ghadibta wa qumt. Yana ta zagi na, kana zaune ya Rasulullah. Da na dan rama kaɗan, kai fushi ka tashi. Ya aka ai ramawa ne ya Rasulullah, ba ni na fara zagin sa ba. Qala, sai annabi ya ce: innahu kana ma'aka malakun yaruddu ank. Ai lokacin da kake ƙoƙari ka danne din, akwai mala'ika tattare da kai da shi yake mayar masa da zancen. Mala'ika shi yake rama maka. Wannan yana zagin kai, mala'ika yana ramawa. Falamma radatta alaihi ba'da qawlihi waqa ash-shaytan. Yayin da ka fara ramawa, mala'ikan sai tafi, sai shaytan ya duro wurin. Sai ce: falam akun li aq'uda ma'a ash-shaytan, ni ko ba zai yi mu zauna tare da shaytan ba, shi yasa na tashi. Ko kun ga kenan mutumin da zai kama fushinsa, Allah zai kawo masa mala'ika wanda zai agaza masa. To akwai abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu yi domin haɗe fushi ko magance fushi. Abubuwa ne a dunkule kamar guda uku ko? Na farko shine idan ka ji kayi fushi, to shaidan ya zo kusa kenan, sai ka ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hadisin Sulaiman ibn Surad ya ce: kuntu jalisan ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam wa rajulani yastabban. Ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga waɗansu mutane suna faɗa, suna zagin juna. Fa ahaduhuma ihmarra wajhuhu wa intafakhat awdajuhu. Ɗayansu fuskansa ta yi ja, jujiyoyin wuyansa sun kumbura saboda tsananin fushi. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce: inni la'alamu kalimatan law qalaha dhahaba anhu ma yajid. Na san wata kalmar da zai faɗe ta, da wannan abin da yake ji kumburin da waye da ya tafi ya rabu da shi. Law qala a'udhu billahi minash shaitan dhahaba anhu ma yajid. Da ya ce a'udhu billahi minash shaitan, da wannan fushin da waye da ya tafi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Akwai irin sa hadisin Abu Huraira wanda Al-Haythami ya fitar, As-Sahmi kai ya fitar a cikin Tarikh Jurjan, Albani ya inganta shi a cikin As-Sahiha. Hadisin Abu Huraira, Annabi alayhi salatu wassalam ya ce: idza ghadiba ar-rajulu falyaqul, faqala a'udhu billah, sakana ghadabuhu. In mutum ya fushi, sai wannan zikirin, ya nemi tsarin Allah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to fushin nasa zai sace. Wannan abu na farko kenan. Dan ma na a'udhu billah, ina neman tsarin Allah madaukakin sarki daga wannan fushin. To duk wanda ya koma ga Allah madaukakin sarki a irin wannan yanayi, Allah sai taimake shi ya tafiyar masa da fushinsa. Abu na biyu, idan har mutum yana tsaye ne ya fushi ya kama shi, to Annabi alaihi salatu wasalam ya ce to ya zauna. In kuma a zaune yake, ya je ya kwanta. In yana zaune ne, ya kwanta, saboda alquwal ghadabiyya wuta ne da ke tafarfasa a zuciya. So yana buƙatar in kana tsaye kai ƙasa. Hadisin Abu Dhar wanda Abu Dawud ya fito da shi, ingantaccen hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis. In ɗayan ku ya fushi yana tsaye, to ya zauna.
Fa in dhahaba anhu al-ghadab, idan fushin ya tafi to shikenan. In bai tafi ba, wa illa falyattaji', in har yanzu yana jin sauran fushin, to ya je ya kwanta. Wannan zai wato ainihin tafiyar da shi, saboda mutumin da yake a tsaye, hikimar ji malamai, kaga yana cikin wato yanayin da zai iya ya rama ko? Amma yayin da ya zauna, kaga batun ramawa din ya dan rage ko? Haka nan mutumin da yake kwance, kaga ai wannan zafin na ji bari ya rama ya ƙara yi ƙasa. To haka haka har Allah Maɗaukakin sarki ya cire masa wannan jin sai ya ɗau fansa. Abu na uku shine mutum ya yi shiru. Idan kai fushi ko wani ya fusata ka, kuna magana ko wani abu, to kai shiru. Allah zai taimake ka ka iya haɗe ko kuma fushin ma ya tafi gaba ɗaya. Shi ko hadisin Abdullahi ibn Abbas shi ya yi nuni bisa wannan hadisin da Imam Ahmad da Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad suka rawaito shi, hadisi ingantacce. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa: "Wa idza ghadibta faskut." Qalaha thalathan. Yace idan kai fushi to kai shiru. Annabi ya maimaita wannan har sau uku domin ya ƙara tabbatar maka da cewa wannan hanya ne daga cikin hanyoyi na wato ainihin tafiyar da fushi. To wannan kaɗan ne daga cikin abin da ya zo na hanyoyi da zai taimaka wa musulmi ya ɗabi'antu ko ya siffantu da wannan sifa ɗin. Saboda haka ya kai ɗan uwa, kai ƙoƙari kada ka bari fushinka ya galabaice ka, kuma kullum ka tuna wannan falala da muka ambata, ka tuna wannan abin da Allah yake kiran masu jin tsoronsa ko yake siffanta, yake kiran masu jin tsoronsa su nema ta hanyar siffantuwa da wannan siffofi, shine gafara, sannan da wato ainihin aljanna. Waɗannan hadisan sun ƙara nuna mana, sun ƙara fito mana da cewa wanda Allah ya wadata shi da wannan sifa, to lallai ɗan aljanna ne. A aljanna ma ba zai shiga ne haka kawai ba tare da mutane sun sani ba. A Allah zai shelanta, ya kira shi, sannan ya ce ya je ya zaɓi wanda yake so daga cikin hurul ain. Kaga a hurul ain ba a samun su sai a aljanna ko? To za a kira mutanen duniya su shaida kai ɗan aljanna ne a dalilin kazmul ghaiz. Wannan ita ce siffa ta biyu. Sai siffa ta uku, Allah madaukakin sarki ce: "Wal afina 'anin nas", masu yafe wa mutane. Lokaci bai ba? Na'am?
Yayi.
To wannan siffa ta uku ta yafiya ga mutane, ita ma siffa ce mai kima da falalar gaske. Za mu yi bayaninta a karatunmu na gobe in Allah madaukakin sarki ya kai mu da rai da lafiya. Abinda muka faɗa ya zanto daidai, falala ce daga Allah, muna roƙonsa ya daɗa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.